Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai shirin labaran sashen Hausa na Télé Sahel na yau Litinin 10 ga watan Zulƙada, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 27 ga watan Afrilu, shekarar miladiya 2026. Mu soma labaran da wata babbar tawaga da ta kai ziyara a jihar Tawa domin ba da labari da wayar da kan al'umma bisa kan sha'anin tsaron ƙasa. Demon Lady, a ƙarƙashin jagorancin babban jami'in tsaro na musamman na fadar shugaban ƙasa, Brigadier Janar Ibro Ahmadu Basharu, da shugaban hafsan sojojin ƙasa, Mamman Sani Kyau. Dukkaninsu sun kasance a jihar Tawa inda suka gudanar da ziyarce-ziyarce. Abokin aikinmu Abdurrahman Isaka ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ita dai wannan hitowa da babba mai kula da sha'anin tsaro a fadar shugaban ƙasa, Janar Brigadier Ibro Ahmadu Basharu, da kuma mai kula da hafsan sozawan ƙasa, Janar Brigadier Mamman Sani Kyau, sun kai umarni ne ya hito daga koli, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, inda kuma sun ka ziyarci al'umma garuruwa masu hama da sha'anin tsaro, tare da kuma rakiyar babbar tawagar da ke daha musu baya, wadda ta kumshi hukumomi na bariki da na gargajiya, ma'ana sarakunan gargajiya, uwayen ƙasa na yankunan da abin ya shahawa. Akwai wakilan jama'an tsaro daban-daban. Dukkan su sun gudanar da ziyarce-ziyarce da ganawa da al'umma talakawa da kan saƙon gaisuwa ta'aziyya na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, inda sun ziyarci kuma gunduma Illela, musamman ma garin Cisana da Dangona, nan kuma can gunduma Bagaruwa da kuma Gugguhima. Sun ziyarci Birnin Konni a kuma gumbin Kano da kuma Tsugugi da Zata. Duk inda sun ka ziyarta, lalle sukan samu kyakkyawan tarbo daga lale marhabin daga al'umma, maza da mata, yara da mayya. Ga ma jawabin shugaba Janar Brigadier Ibro Ahmadu Basharu, mai kula da tsaro a fada shugaban ƙasa, abin da yake cewa.
Wannan abin da mun kasa na da aka ce ma Domon Lady. Domon Lady menene? Garkuwar garinku, tsaron garinku. Yau in kowa ya yi tsaye-tsayin daka ga garin shi, ya ce yau abin da zai faruwa sai dai ya faru. Wani sakare, wani marashin hankali, marashin kunya da bai da wani abu sai sata, don wannan sata ce ba wani abu ba. Wanda zai zawa ga gari ya kwashe bisashen mutane, ɓarawo ne, ba ya da wani suna bancin ɓarawo. Ɓarawo ko an san abin da aka yi ma ɓarawo in aka kama shi nan wajenmu, kuma a yi mishi abin nan da an san ana yi, ku yi mishi abin nan da aka yi.
Shi ma daga nashi wajen, shugaban gundumar Illela, Abdu Isaka Shibo, ya yi nashi jawabi kam haka.
Shi harkar tsaro, aka ce tsaro, to yana wuyan kowa. Duk ɗan ƙasa aka ce zaman to garkuwa ne ga ƙasar shi. Ba ku ce ba aikin soji ne kawai, a ku kwanta kuna barci, a'a. Mun gaya muku dama nan gurin, mun sha faɗi da cewa wannan ta yadda ake ciki sai an dage. Ƙasar mu tana cikin yaƙi. In an ce ko ƙasa tana cikin yaƙi, to babu kwana fa.
Shi ma ɗaya bayan ɗaya daga nasu wajen, sarakunan gargajiya, uwayen ƙasa sun yi kira da al'umma akan wannan hituwa ta gina Nijar sabuwa. Mu saurari Yakubu Habibu Umani, mai martaba sarkin Adar, da kuma musamman sarkin Birnin Konni, Muhammad Salisu Sardauna.
Akwai da dama waɗanda sai su shiga suna taya hawa, kuma akwai da dama suna jin tsoron su ko su haɗi waɗanda a zo a yi musu kaza. Ina na da a yi muku abin nan, in kana waɗi ka tsare kanka, ka tsare gidanku, ka tsare ƙasarka, aka so gare ka. Mutuwa ta kowa ce.
Abin da za mu gaya muku duka, in mun ka zo rahoton nan da kuka faɗa muna da waɗanda aka aika muna, mu ma muna aika musu. Da haka suna da labarin durar da rayuwa take a nan, yadda abubuwan ka tahiya. Shi yasa sun ka zo su gani da ido kuma su jiya.
Ka ji ka gani.
A ƙarshe dai mu ƙara bayyana muku da cewa lalle wannan tsarin da su Ibro Ahmadu Bashar sun kai, wannan na cikin tsarin na tahiyar refondation, kawo sha'anin tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Su ma lalle matasa ba a bar su baya ba, sun tashi haikan, sun ba da goyon bayan su 100% akan wannan tsarin da ake ce ma refondation, tsarin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, gina Nijar sabuwa a cikin wannan tahiya.
Yanzu kuma bari mu saurari rahoto na musamman dangance da ranar haɗin kai ta 'yan ƙasa, Journée de Concorde, da ta wakana a ranar Juma'a da ta gabata, 24 ga watan Afrilu a Cintabarada. Ga dai ƙarin bayani daga Abdurrahman Sidi Shaibu.
Kintabaraden gari ne da ke da tazar kilomita 158 daga babban birnin jihar Tawa. Gari ne da ke arewacin Jamhuriyar Nijar. Gari ne kuma mai daɗaɗɗen tarihi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Garin da ake gabatar da ranar haɗin kai, cewa da Journée de la Concorde, a kowace shekara, da ya samo asali yau shekaru 31 tun a shekarar 1995. Kamar yadda idanunku ke shaida muku, wannan garin ya ɗauki haramar tarbon baƙi da za su fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa da ma ƙasashen AES. Garin da aka sabunta shi ta hanyar yi mishi tribune officielle a hukumance, wanda ma na daga cikin abin da ya samu taimakin magatakarda na ofishin ministan cikin gida Abdulkadir Musa Garba tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya suka kasance a wannan hilin a jajibirin ranar bikin na ranar 24 ga watan Afrilu domin gano mai idanunsa yadda aka tsara tarbon baki.
Abinda na gano ma idanuna na shirye-shirye, komi da komi ya kankama, gari ya ɗauki harama. In Allah da komi da komi za mu yi sallah cikin farin ciki da izinin Ubangiji.
Ikan ga yau ni sai in ce komi ya tafi daidai, saboda duk matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauke su. Ba sai na gayi muku ba, kuna ga yanda abubuwan suke wurin da za a yi wasannin da duk matakai an ɗauke su insha Allah. Baƙi da annan suna zawa daidai gwalgwado, ana kai kowa inda ya dace, ana ba kowa abinci daidai wanda ya dace. Ga yanzu dai a taƙaice ni sai in ce abubuwan suna tafiya kamar yadda muka son su.
A sanyin safiyar 24 ga watan Afrilu, wato ranar Juma'a, ranar da za a gabatar da wannan babban biki a hukumance ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba tare da wata muhimmiyar tawaga suka iso a nan babban birnin Kintabaraden tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya ta ministoci da shugabannin hukumomi. Ya samu katakken tarbo daga magabata na yankin Kintabaraden da mataimakin magatakarda na ofishin ministan cikin gida Abdulkadir Musa Garba. Bayan gaishe-gaishe ne wannan tawagar suka ƙara dawowa domin tarbon Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, jagoran buɗe wannan taro a hukumance, wanda shi ma Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya da suka zo tare da izinin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Bayan gaishe-gaishen da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu daga ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba tare da masu ruwa da tsaki kan sha'anin wannan babban taro na wato Kintabaraden 2026, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wannan tawaga sun kasance a babban hilin da aka ware domin gabatar da wannan babban taro a hukumance, wato tribune officielle. Daga bisani ne aka gudanar da taken ƙasa da take na AES gami da addu'o'i domin Allah ya sanya albarka a cikin wannan babbar haɗuwa. Mu dai tunatar muku da cewa wannan babbar haɗuwa akan gudanar da ita ne a kowace shekara, wadda ta samo asali yau shekaru 31 biyo bayan rattaba hannu akan yarjejeniyar samar da haɗin kai tsakanin dukkanin al'umma, musamman ma tsofaffin 'yan tawayen da suka ɗauki makamai na yarjejeniyar da aka samu tsakaninsu da gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, na yadda za su yi komi domin ganin cewa sun ba da haɗin kai don samar da zaman lahiya da tsaro a cikin wannan ƙasa. Taron na wannan shekara ya samu halartar shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya, administrateur délégué daban-daban, préfet-préfet, gwamnoni, shugabannin ƙungiyoyin samar da zaman lahiya Da ma al'ummomi da suka fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa da ma yankin AES, musamman ma jakadodi guda biyu na ƙasar Burkina Faso da ma na ƙasar Mali. A jawaban su gaban al'umma, préfet da AD da gwamna na jihar Tawa dukkaninsu sun tofa albarkacin bakin su tare da bayyana farin cikin su kan yadda al'umma suka fito, mazansu da mata, na karɓa gayyatar su a wajen wannan babban taro na wato Journée de la Concorde ko kuma ranar haɗin kai, tare da bayyana ci gaban da ake samu da ma yadda al'umma ke ba da haɗin kai domin samar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Shi ma daga nashi waje, shugaban hukumar HACP, Janar Brigadier Amadu Didili, a jawabin sa gaban al'umma ya bayyana cewa ba shakka wannan babbar haɗuwa za ta ƙara ƙarfafa musu, musamman ma a hukumar sa, na yadda za su kawo wayewa kan haɗin kan al'umma, kuma taken ya yi daidai a cikin tsarin magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar na samar da zaman lafiya da tsaro da haɗin kan al'umma. Yana fata ta hanyar wannan babbar haɗuwa al'umma za su ba da haɗin kai domin ceto wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma a wannan yanayin na refondation da ƙasar Nijar ke ciki. Inda su ma daga nasu waje shugabannin ƙungiyar samar da zaman lafiya a jawabin sa gaba al'umma ya tabbatar da cewa suna nan tsaye daka domin kama ma shirin na gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani na Domon Lady, shirin da zai ba da dama zuwa ga 'yan sa kai da tsofaffin jami'an tsaro na yadda za su kare wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga wato miyagu, musamman ma 'yan ta'adda, na ganin cewa an samar da ingantaccen zaman lafiya. Yana fata tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da su ba da haɗin kai domin cimma burin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma a wannan yanayin da ake ciki na refondation. Bayan shi ne aka saurari jawabi na shugabar gidauniyar FSSP, Hajiya Raki Musa, idan ta ma ta yi bayani, cikakken bayani gaba al'umma kan mahimmancin karɓar waɗannan kuɗaɗen da ake yi zuwa ga al'umma. Kai tsaye kuma a yayin wannan zaman taron al'umma suka yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe sama da jika 400 domin saka su a cikin wannan gidauniya ta FSSP.
Kuma in mun diba takardunmu, jihar Tawa yana bisa jihar farko da suna kawo sosai gudunmuwa ma gidauniyar ceton kasa. Kenan ku taba ma kanku. Abun da muna so ku gane na farko, gidauniyar ceton kasa asusu ne da sojawa sun kafa saboda samun incinmu. Incin ko a fanni uku. Fanni na farko, incinmu a bisa tsaro, tsaron kasa. Fanni na biyu, incinmu a bisa bidon abinci. Fanni na uku, incinmu a bisa tattalin arziki da samun arziki.
A jawabin ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba, wanda ofishinsa ne ya yi ruwa kuma ya yi tsaki wajen ganin cewa an shirya wannan babbar haɗuwa cikin tsanaki bisa jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ya ƙarfafa wa al'umma kan yadda za su ƙara ƙarfafa haɗin kai da zumunta tsakanin dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Ya jaddada cewa kuma ofishinsa a shirye yake ba dare ba rana dukkanin hanyoyin da ya kamata a bi na wayar da kan al'umma na birni da ƙauye domin samar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Ya tabbatar da cewa kuma shirin na Demon Lady na da buƙatar dukkanin al'umma su ba da haɗin kai na ganin cewa burin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na magance 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya a cikin wannan ƙasa, burin su ya cika. Yana kira zuwa ga dukkanin al'umma zumuncin nan da 'yan uwantaka da haɗin kan al'umma da ke tsakanin al'ummomi na ƙasar Nijar da su ƙara jaddada shi, wanda ta hakan ne za a samar da zaman lafiya da fahimtar juna a cikin wannan ƙasa. Inda shi ma a jawabin sa na buɗe wannan taro a hukumance, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya soma ne da isar da sahihiyar godiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani zuwa ga dukkanin mahalarta wannan taron da suka yi ruwa kuma suka yi tsaki wajen ganin cewa an gudanar da wannan taron cikin yarda kowa da kuma tsanaki.
Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, ya ba mu damina mai albarka, ya tsare ƙasarmu. Kuma rana ce ta Juma'a, mutane sun yi ƙoƙari tun da safe, ana cikin rana za.
Zan takaita sai in yi addu'a wanda suka zo nan lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su gidajen su lafiya.
An dai gudanar da shirye-shirye iri daban-daban, kama daga abin da ya shahi gudu na tserere wanda aka shirya gami da wata alkarya ta wato raguna na Fulani da suka zo domin gabatar da su, wanda ke bayyana cewa wa'annan ragunan da kuke gani, idan makiyayin ya yi gudu za su bi shi, idan ya tsaya za su tsaya, ma'ana suna sauraron shi. To don me yasa mu da muke bil'adama mu kasance masu sauraro idan aka ce mu yi, idan kuma aka tsaida mu mu tsaya, idan aka ba mu umarni mu bi umarni, wanda ta hakan ne za a samu ingantaccen zaman lahiya da haɗin kan al'umma domin ƙalubalantar dukkanin matsalolin tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar? Daga bisani ne Abdulkadir Hamma, babban jigo a cikin ofishin ministan cikin gida, ya yi muna ƙarin bayani albarkacin wannan babbar haɗuwa.
In ka diba ka gani, Cinta duka Nijar tana nan. Wannan kuma kun gani mun samu mun yi mahawarori da dama, muhawara bisa kan abin da ya shahi haɗin kan ƙasa. Mun samu mun yi muhawara bisa kan abin da ya shahi haɗin kai, abin da ya samu zamantakewa, abin da ya shahi yaya za a yi a samu zaman lahiya. Mun yi muhawara bisa abin da ake ce ma garkuwa ta Damon Lady. Mun yi kuma unhwani da wannan dama an ba yara waɗanda ba su takardun aihuwa takardun aihuwa, musamman mu 'yan makaranta na kominikin Tamaske, kominikin Cintabaraden, kominikin Kawu. An yi bayanai da dama wa'anda suka samu duka al'umma, an tattauna abubuwa da dama wanda za a yi a kare tashin hankali cikin wannan jiha da ƙasarmu gaba ɗaya. Sai dai mu ce alhamdulillahi, sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabuni.
Albarkacin wannan babbar haɗuwa ta Cintabaraden, an gudanar da shirye-shirye iri daban-daban da suka shahi wayar da kan al'umma kan illar taka nakiya, yadda za a wayar da kan mazauna karkara kan hattara da taka nakiya. An waye musu kai kuma sun samu gamsuwa dalla-dalla tare da fahimtar juna. Sannan kuma aka shirya wani babban taro na masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro na yadda za a kawo musu wayewa kan zaman lahiya da haɗin kan al'umma, wanda a nan Abdulkadir Hamma, jigo a cikin ma'aikatar ofishin ministan cikin gida, ya yi ƙarin bayani kan muhimmancin wannan babbar haɗuwa.
Wannan sallah sallah ce wadda ta shafi zaman lafiya, haɗin kan ƙasa gaba ɗaya, da dibawa yaya za a yi mu ƙarfafa wannan zaman lafiya, wannan zamantakewa wadda muka gada tun da iyayenmu.
Ba dai shi kenan ba, ba shakka ofishin ministan cikin gida a ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa an karɓi tuban al'umma da suka ɗauki makamai domin tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ofishin ministan cikin gida ta hanyar izinin gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar sun tsara wani shiri na karɓar tubabbin 'yan tawayen da suka ajiye makamai domin su zo su ba da haɗin kai na samar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A kamar yadda Komanda Siddo Ismail, jigo a cikin ofishin ministan cikin gida da ke kula da abin da ya shafi zaman lahiya, wato stabilisation a ofishin ministan cikin gida, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Hanya yau wanda mutane wanda suka ɗauki makamai kan ƙasarsu suna iya dawowa. In suka dawo kuma za a karɓe su hannu biyu, za a gani wani hanya ne za a bi a samu musu kowa aikin da zai iya zuwa ya yi don ya amfani kanshi, ya amfani ƙasa. Aiki ne aka ɗauko wanda aka ce ɗan ƙasa duka kowa ya ka gudunmashi saboda ci gaban ƙasa. An rige an gane yau wani bai zowa ya ƙasa ga ta mai gina mana ita. Yan Nijar duka ne za su tashi su zo su ba da gudunmarsu a gina ƙasar ga.
Kuna ganin abin zai tasiri?
Insha Allah zai tasiri, tun da jiya da muka yi magana nan wurin mutane jiya sun gane, sun ɗauki alƙawali, kuma in sun koma gida za su yaɗa ya su daɗe zancen da muka yi musu, saboda mutane kowa ya gaya ma ɗan uwan shi da ke can cikin dashi wannan da aka ɓadda kanshi ya dawo gida. Gwamnati ya ɗauki matakai wanda za a karɓe shi da hannu biyu, a diba a gani me ya cancanta da shi a yi mishi, shi ma ya samu ya ci da kanshi har ya taimaka ma wani. Da jiya mun gwada mutane sun gani wanga abun bara kadai ya yi mutum 100,000 da suka dawo da makamansu. Yanzu aka da nake muku suna can suna aikinsu.
Wanda aka yi ma adaidaita, wanda aka gyara ma jardin ɗin shi, wanda aka yi ma shago, wanda aka yi ma atelier na menuiserie, wanda aka yi ma atelier na soudure, yanzu haka suna ta aikin su. Kuma yanzu haka babu wanda ya san da tsohon 'yan ta'adda ne. Suna nan suna aikin su, suna ci da kansu, su ma suna kawo gudunmawarsu cikin, me ake ce mishi, ƙasa ta gaba wannan.
Ba dai shakka wannan babbar haɗuwa a wannan shekarar za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kan yadda aka tsara ta, wanda ma ya sa wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan babbar haɗuwa suka bayyana jin daɗin su da farin cikin su akan wannan babbar haɗuwa.
Taro tubarakallah. Da kullum département département ne, yanzu c'est devenu national. Mutane sun zo da kowane département. Mun ga na Maradi, mun ga na Tawa, mun ga na Agadez. Kai, masha Allahu, vraiment. Matasa da sun ka shiga tawaye, ina son tuna musu da cikin babban laihi ne suke. Duk wanda yake yi ma garin shi ta'addanci crime ne. To yanzu ku zo, ministre ke intérieur ya yi tsari babba. Menene tsarin? Kamar so ake yi duk matashi da ya zo ya saki makami, an yahe mishi. Niger ta yahe mishi, ya zo a diba a ga aikin da za a bashi. Menene aikin da za a bashi? Ana yi mishi moto, ana yi mishi atelier de menuiserie, de couture, sai ya zo ya yi aiki da zai yi ma kanshi amfani, da zai yi ma al'umma amfani, kuma da zai buɗe kanu abokan shi da suke a ta'addanci. Yau in kun doka, duk terroriste da aka kashe, Nigeria ne an kashe. Kuma duk terroriste da ya kashe soje, Nigeria ne ya kashe. Mu bar kashe juna, dan Allah mu fahimta juna, mu zo mu kawo hannu ga gwamnati, parce que cikin refondation ne muke.
Abin da ya taro mu nan ga kawa taro dai na haɗin kai na zaman lahiya. Kuma masha Allah, komi an yi shi daidai, an gode ma Allah. Bakin mu wanda sun ka zo, Allah mai da su lami lahiya. Kullum shekara an yi 24 avril, amma da an kai ga shekara ba mu taba ganin ta ba. Masha Allah ta yi. Tchiani, an gode. An gode.
Ina jan hankalin matasa da duk abubuwan da suke da lalan hanya da ake sa su, da su gane ana musu haka nan ne saboda kar su gadi Niger. Niger ƙasar su ce, babu inda ya yi musu Niger. Wannan hanyoyi da ake koya musu, wani shaye-shaye, wani tahalta, duk dan a kore su daga ƙasar su ne. Kenan muna kira gare su da su dawo, su zo su kama a ceci ƙasa ta Niger saboda tamu ce, matasa.
Ba dai shakka al'ummomi sun ribanci abubuwa da dama yayin wannan babbar haɗuwa, musamman ma na yin takardun haihuwa zuwa ga al'ummomin da suka shahi na yankin Tchintabaraden, Tamaske da kuma Kawu. Wannan ne ma ya sa al'ummomin suka bayyana jin daɗin su da farin cikin su na yadda aka ware sama da mutum 2000 domin musu wannan takardar haihuwa kyauta ruwan Allah. Wasu daga cikinsu sun bayyana jin daɗin su gaban manema labarai.
Lalle mun je taro wanda ake nan Kinta, kuma mun zo, tubarkalla, mun samu mun je ana takardun aihuwa, kuma mun zo mun yi ma yaranmu, mun same su kuma ana yin su banza, ko dala ba a amshi gare mu. Ga ta ita takarda guda ta yaro na, insha Allah. Kuma mun gode ma Tchiani sosai, mun gode ma jama'a duka waɗanda suke kame da wanga taro, mun gode musu sosai. Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ba mu zaman lahiya.
Ni na zo taro daga dashi nake. Ko da ni zo na je ka ce ana yi ma mutane takardu. Sai ni zo yi ma diyana takardu. Kuma mun gode ma gwamnati da ta kawo wannan taimako. Alhamdulillah, diyana yanzu sun samu takardu. Ba amshi ko dala ba.
Ya kawo muna, amma mun iske ana yi, an ba mu kyauta, mun gode ma gwamnati, insha Allah.
Takarda naka ne ko ko na yaran?
Na yara na zani.
To me ka ji daɗi yanzu? Ka ji daɗi?
Mun ji daɗi, sai godiya. Allah shi tufa mai asiri, Allah shi mai albarka.
Mun ji daɗi, mun ƙara godiya kuma, don ba da kuɗi ba, jin daɗi kawai, a more kawai a wuce. Mun gode ma waɗanda sun kai mana haka nan, sun ka ba mu tallahin shi.
Allah shi albarka. Mun ji daɗi na ƙasan mu duka. Allah shi albarka. Mun ji daɗi. Mun gode. An yi mana takardu na aifuwa. Saboda diyanmu, mun gode.
Bayan dai wa'annan tarurruka da za su kawo wayewa za ga dukkanin al'umma, an shirya wani dare na musamman cewa da Nuit de la Concorde ko kuma daren haɗin kai, wanda zai ba mawaƙa da ma masu gudanar da wasannin barkwanci damar baje kolin su ta hanyar waƙoƙinsu da ke ƙumshe da saƙonni na samar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Matasan da suka halarci wannan daren sun bayyana mana jin daɗin su kan yadda komai ya gudana cikin ƙoshin lafiya.
Wasanni sun yi kyau.
An ba da darussuka, an yi message wanda ya kamata 'yan ƙasa su sani, su san menene ake cewa, su yi évitant ta'addanci da ake yi. Duka wasanni an yi. To jama'a, Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya ba mu zaman lahiya.
Kamar fête ce wadda take sa haɗaka da kwanciyar hankali da zaman lahiya tsakankanin ethnie mu na Niger gabaki ɗaya. Tunda yanzu aka ce Niger mun zamo gabaki ɗaya tsintsiya maɗauri ɗaya, mun zamo 'yan uwa, quel que soit kai Touatché, Touareg, Zarma, Peul, duka mu guda ne. Ya kamata mu zanna mu haɗa kanunmu duka. Alhamdulillah, mun ji daɗi.
Allah ga abu mun ji daɗin shi, alhamdulillah, ya haɗa kanun, yana ƙara haɗa kanun 'yan ƙasa da kyawu da kyawu sosai sosai. Ana ƙara haɗa kawunan mu daga baki ɗayan mu. Alhamdulillah, mun nishaɗu kuma yau mun je mun more, kuma gobe ma akwai wasanni, ga wasanni kala kala. Alhamdulillah, Allah sa a wace lahiya. Wadda mun kai taron ga lahiya, mun kaga kowa ya zo, kuma Allah sa a wanye lahiya.
Duk shekara in ta gewa ana yin ta saboda zaman lahiya da nuna kishin ƙasa da 'yan uwa da nuna tare kuma har yau da zumunci duka. A waƙoƙi wallahi su yi daɗi kuma jama'a sun hito haka.
Wannan gaskiya na ji daɗi sosai saboda yau sallah ce wadda zaman lafiya a ƙasa, kuma ta yi ta kamar ba yadda an ka saba ta duka shekaru ba. Gaskiya mun ji daɗi sosai.
Gaskiya wanga bayanai da aka yi, gaskiya wanga bayanai mun ji daɗin su ƙwarai ƙwarai. Waƙoƙi da aka yi, gaskiya wanga waƙoƙi mun ji daɗin su gaskiya ƙwarai ƙwarai. Gaskiya abubuwan da muka ji kan gyara na ƙasa wanga gaskiya ya yi, alhamdulillah. Muna watan haka, muna watan kuma 'yan ƙasa wanga namu a riƙe da haka gaskiya.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun waye da kai, an waye da kanmu da yara da manya da ƙana da matasa saboda abubuwan da yake faruwa da mu a cikin garinmu. Muna so mu haɗa kawunanmu, mu haɗa kawunanmu, kowace ƙabila mu zama maɗaryan mu tsintsiyan mu guda, mu zama ɗaya, mu nuna rashin bambanci. Rashin bambanci bai yi ba. Ku zo mu haɗa kai, mu haɗa kanmu, mu kare ƙasarmu. Ƙasa tamu ce, ba ta kowa ba. Ƙasa tamu ce, ba ta kowa ce ba. Ku zo mu haɗa kai. Gaskiya wannan wasa ta yau mun ji daɗin ta.
A yayin wannan babbar haɗuwa, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wa'yansu ganannaki a nan masaukinsa, musamman ma ganannakin da suka shahi na shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya, administrateur délégué, préfet da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suka halarci wannan babbar haɗuwa. Sannan kuma a ranar Juma'ar, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da mambobin gwamnatin CNSP da shugabannin al'umma suka kasance a babban masallacin Juma'a na Tchintabaraden domin gudanar da sallar Juma'a tare da gudanar da addu'o'i na kai koka al'ummomin wannan ƙasa tamu ta Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki domin ya ƙara tabbatar mana da zaman lahiya da salama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A ƙarshen wannan taron, mataimaki na magatakarda na ofishin ministan cikin gida Abdulkadir Musa Garba ya gudanar da raskwana na yin godiya zuwa ga dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki kan shirya wannan babbar haɗuwa ta wato Journée de la Concorde na 2026. Ya soma ne da isar da sahihiyar godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da ofishinsu na ministan cikin gida Janar Mohamed Toumba, wanda suka yi ruwa kuma suka yi tsaki wajen ganin cewa an shirya wannan babbar haɗuwa cikin tsanaki, tare da isar da sahihiyar godiya zuwa ga takwarorinsu na ƙungiyar AES, musamman ma ƙasar Mali da Burkina Faso da suka turo jakadunsu domin zuwa halartar wannan babban taro, tare da isar da sahihiyar godiya zuwa ga dukkanin kwamitin da suka tsara wannan babbar haɗuwa, musamman ma gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa tare da mukarrabansa da suka yi ƙoƙarin ganin cewa wannan babbar haɗuwa an shirya ta cikin tsanaki, wanda ma ake fatan Allah Ubangiji ya sa na baɗi shi na wannan shekara.
Daga nasu waje, shahararren kamfanin nan na Hajji da Umara na Babu Makka, a yau ɗin nan Litinin jirgin su na farko na yawo cewa da vol régulier ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki. A nan ma Abdurrahman Sidi ɗauke da ƙarin bayani.
Ba shakka Hajiya Zulha Gambo, kamar yadda kika riga kika bayyana cewa shahararren kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka, kamar yadda masu iya magana kan cewa rana ba ta karya sai dai uwar iya ta yi kunya. A ranar yau inna Litinin, kimanin mutum 161 ne suka ɗaga daga nan birnin Yamai zuwa ƙasa mai tsarki. Kamfanin da yake a matsayin na farko kan shirye-shirye aikin hajji da umra na wannan ƙasa tamu ta Nijar, da ya share fiye da shekaru 25 cikin iyawa da kuma ƙwarewa tare da cika alkawarin da ya ɗauka ma maniyyata aikin hajjinsa a kowace shekara.
A ranar yau inda Litinin, farin ciki da raha bai misaltuwa zuwa ga waɗanda suka riga suka aminta suka ba da darsu a wannan kamfanin kan yadda kamfani ya cika musu alkawari, wanda ya sama shugabannin wannan kamfani na Babu Makka suka gode ma Allah maɗaukacin sarki da ya ba su damar cika wannan alkawarin da suka ɗauka ma maniyyata aiki hajjin su, tare da isar da sahihiyar godiya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine da shugabannin hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wato KOHO, kan yadda gwamnati da ma masu ruwa da suke kan sha'anin aikin hajji da umara ke gwagwarmayar ganin cewa sun yi komi domin faranta ran mahaniyata aikin hajjin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da kuma mutunta dokoki na ƙasa da ƙasa, musamman ma na mutunta yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasar Nijar da ma ƙasar Saudiya, wanda ma yana daga cikin abin da ya sa kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka ke ƙoƙarin ganin cewa a koda yaushe ya mutunta hukumomi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma hukumomi na ƙasar Saudiya, biyo bayan jan hankalin da yake yi ma maniyata aikin hajjin sa, musamman ma wajen bayar da horo yadda ya kamata su kula da biyayya a cikin ƙasar Saudiya tun daga nan gida Nijar har zuwa ƙasa mai tsarki. Mu dai tunatar muku da cewa a cikin ƙasashen Afirka, har ma a cikin ƙasashen mu na AES, kamfanin na Babu Makka na daga cikin mutane na farko da suka soma gudanar da aikin hajjin su a wannan shekara. Wannan ba shakka abu a yaba ne, kuma ya biyo baya ne akan horo da cika alkawari da nagarta da mutunta maniyata aikin hajji da ma mutunta hukumomi da suka samu daga mu'assashin wannan kamfanin, wato marigayi Alhaji Ahmadu Abdulrahman, Allah ya kai haske a kabarinsa, tare da bar musu jagorantar wannan kamfanin. Biyo bayan kaddamar da shiri na farko, kamfanin zai ci gaba da jigilar maniyata aikin hajjin sa domin zuwa ƙasa mai tsarki, tare da fatan Allah Ubangiji ya kai su lahiya, kuma ibadar za su yi, su yi ta cikin ƙoshin lahiya, kuma ta kasance karɓaɓɓa wajen Allah maɗaukakin sarki, da ma yi ma ƙasar mu ta Nijar addu'a da yankin AES da ma duniya baki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda zan sake zo muku ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.